أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwana ɗalibai, barkamu da saduwa a wannan halka ta bakwai na siratin Nabi sallallahu alaihi wasallam a wannan tsangaya ta Africa TV 3, inda muke tattaunawa akan abin da shafi al'ahadul madani, abubuwan da suka kasance a zaman Madina wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina. Al'ahadul madani abubuwa ne wanda suke ɗauke da shi da yawa, wanda mun yi bayanin hammun nuqat a jiya cewa akwai abin da ya shafi al'amal lati qama biha annabi sallallahu alaihi wasallam inda wusulihi al-Madina. Mun yi bayanin sa a darasin da ya gabata, shine fara a ginin masallacinsa da kuma haɗa yan wantaka tsakanin musulmai da tabbatar da addini a cikin zukatan mutane bayan hijirarsa daga Makka zuwa Madina. Sannan muka ce gaba ta biyu ita ce saraya wa gazawatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, yaƙe yaƙen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma abubuwan da gabatar na wannan zaman a Madina da aka yi. Akwai yaƙin da Annabi sallallahu alaihi ya je da kansa, akwai wanda kuma ya tura a je a yi ba tare da shi ba. Sannan muka ce gaba ta uku ita ce wafatuhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. To, a darasin da ya gabata, in masu bibiya ba su manta ba, mun yi magana akan gaba ta farko, al'amal lati qama Nabi sallallahu alaihi wasallam biha fi Madina. Sai kuma gaba ta biyu da za mu tashi a kanta ita ce gazawat wa saraya Nabi sallallahu alaihi wasallam. To, as-saraya wal ghazawat qabla Badar, akwai abubuwan da suka faru kafin a ji yaƙin Badar. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya tsaya tsayin daka a kansu wajen kiran mutane su shiga addininsa su kuma miƙa wuya. Daga ko'ina an kirayi mutane don zo su shiga wannan addini na Musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi yaƙe-yaƙe wanda ya tura a je a yi da kuma wanda ya shiga da kansa, har kusan guda takwas kafin a yi gazwatu Badar. Na farko, sariyatu Sifil Bahar, sariya ta Sifil Bahar wanda manzo Allah sallam ya tura sahabbansa, an yi ta ne a shekara ta farko bayan hijira. Sannan Hamza ibn Abdul Muttalib shine jagoran wannan sariya din ta Sifil Bahar. Sannan sariyatul Rabigh, an yi ta ita ma a shekara ta farko bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa kana ala ra'siha Ubaidatu bin al-Harith bin Abdul Muttalib. Ubaida ibn al-Harith ibn Abdul Muttalib shine jagoranci wannan tawaga ta wannan yaƙi na Rabigh da aka yi a shekara ta farko ita ma bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Saritul Khurar. Saritul Khurar ita ma an yi ta da duka a shekara ta farko bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ala ra'siha Sa'ad ibn Abi Waqqas. Sa'ad ibn Abi Waqqas shine wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya jagorantar a wannan yaƙi da aka yi. Sannan Ghazwatul Abwa ko kuma Waddan, ana iya ce mata Waddan, ana iya ce mata kuma Abwa, an yi ta a shekara ta biyu bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wanda da kansa ya jagoranci wannan yaƙin. Bambancin sariya da ghazwa, sariya manzan Allah sallallahu alaihi bai je ba. Shi yasa kuka ji muka ce sariyatu Sifil Bahar, sariyatul Rabigh, sariyatul Khurar, duka wannan sariya aka ce, kuma mun faɗi wanda suke jagoranta su. Wancan na farko Hamza bin Abdul Muttalib ne jagoranci a Sifil Bahar, wannan kuma ta Rabigh Ubaida bin Haris bin Abdul Muttalib. Sannan wannan kuma Sariyatul Khurar, shi kuma Sa'ad ibn Abi Waqqas ya jagorance ta. To, wannan ghazwa muka ce ghazwatu Abwa ko kuma Waddan, Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa ya jagorance ta. Ta kasance ne kuma a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa kana hamilul liwa fiha Hamzatu bin Abdul Muttalib, wanda ke riƙe da wannan tuta da aka yi ta wannan yaƙi din, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam shine jagoran yaƙin, ma mai riƙe da tutar musulmai shine Hamza ibn Abdul Muttalib. Sannan ghazwatu Bawat, ghazwatu Bawat ita ma an yi ta ne a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa qadaha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi, ita ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya jagoranci wannan yaƙi da aka yi. Sai yaƙi na shida, ghazwatu Safwan, bisin ba bisad ba, Safwan. An yi ta ita ma a shekara ta biyu bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita ma qadaha annabi sallallahu alaihi wasallam bi nafsihi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa shi ma ya jagoranci wannan yaƙi. Wa tusamma hadhihi al-ghazwa Badar al-ula, ana ce mata kuma Badar na farko. Mun sani Badar guda biyu aka yi, akwai wanda aka tari ayarin mutanen Qurayshawa, wanda za mu zo kansa, Badar al-Badr al-Kubra kenan. Amma wannan shine al-Badr al-awla awwal, al-Badr al-thani shine al-Badr al-Kubra. Ghazwatu Zil Ashira, ghazwa ta bakwai, ita ce wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma fitar da kansa aka yi ta, duka a shekara ta biyu bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi sallam, ita ma aka yi ta. Da haka yan uwa ɗalibai, ku bambance tsakanin sariya da kuma ghazwa, sannan ku gane ghazawat nawa ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je da kansa, sannan kuma sariya nawa ce tura wadda bai je da kansa ba. Wa in kana wannan ba muhallin mu yi tahdidin adadin ghazawat ba ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake gaban mu yanzu abubuwan da suka faru ne kafin Badar, kafin yaƙin Badar al-Kubra. Sannan yaƙi na takwas shine Sariyatu Nakhla, shi ma ya faru ne a shekara ta biyu. Wa kana ala ra'si Abdullahi bin Jahash fi ithna rajulan min al-muhajirin, ithnai rajulan min al-muhajirin. Abdullahi bin Jahash shine wanda manzo Allah sallallahu alaihi tura ya jagoranci wannan yaƙi ta Sariyatu Nakhla, wanda a wannan yaƙi ya fita ne da mutum 12. Wa qad qatalu Amr bin al-Hadrami wa huwa awwal qatilin fil Islam. Kafirai sun kashe, an kashe Amr bin al-Hadrami a wannan yaƙi, shine farkon mutum da aka kashe a musulunci. Wa asarru Usman bin Abdullahi ibn al-Mughira wal Hakam bin Kaysan maula ibn al-Mughira, wa huma awwal asirain fil Islam. Farkon bayi kuma da aka kama a musulunci su ne wannan mutane guda biyu. Na farko Usman ibn Abdullahi ibn al-Mughira, na biyu Al-Hakam ibn Kaisan maula ibn al-Mughira. Wannan su ne bayi da aka fara kamawa a musulunci. Wanda kuma aka fara kashewa a cikin musulunci shine Amr ibn al-Hadrami, wanda shine aka fara kashewa a cikin musulunci. Ahdafuha, kana li hadhihi saraya wal ghazawat ahdaf. Wannan yaƙe-yaƙe da aka yi, da wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kansa da wanda bai fitar da kansa ba, gaba ɗaya suna da manufofi da aka gabatar guda huɗu. Manufa ta farko, al-iktishaf wa ta'arruf ala tariq al-muhita bil Madina wal masalik al-muaddi ila Makka. Na farko, a san hanyoyi waɗanda za su iya taimakawa wajen wannan yaƙe-yaƙe da za a ci gaba da yi, da abubuwan da kuma za su iya bijirwa daga Makka. A san dukkan wanda za su zo su iya kawo hari ko hanyoyin da za su bi, su ma a daƙile su, a hana su tasiri ta wannan hanyoyi da za su zo domin wannan yaƙi ɗin. Dalili na biyu, aqdul mu'ahadat ma al-qaba'il allati taskunu hawla hadhihi tariq turuq. A ƙulla alaƙa da sanya alƙawali da cewa waɗanda suke kan wannan hanyoyi na Makka zuwa Madina ba za su taɓa yadda su ba da goyon baya a zo a yaƙi mutanen Madina tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. To a ƙulla alƙawali da su cewa wannan abubuwa gaba ɗaya babu ruwansu, kar su shiga.
Idan suka saba alkawali, to za a yi yaƙarsu. Kada su yadda su ba mutanen Makka mafaka ko goyon baya. Duk wanda aka same shi da wannan aika-aikar da wannan aiki, to zai iya shiga cikin wannan hukunci da za a yi mai na aje a yaƙe shi. Na uku, ish'arul mushriki Yathrib wa yahudiha wa a'rabul badiya bi quwwatil muslimin. A nuna makafarai Yahudawa da kuma ƙauyawan Laraba da suke zaune a wannan yanki na Madina da mutanen Madinan kansu, a nuna musu ƙarfi na musulmai, cewa za su iya yaƙar kowa ma dama ya saba ma addini, ya ƙi karɓar musulunci, to za a iya yaƙarsa. Wannan kuma asali ne cewa a kira mutane zuwa ga addini, in sun miƙa wuya fa alhamdu, in ba su miƙa wuya ba kuma to a yaƙe su. Dalili na huɗu, ish'aru Quraish bil khatar ala tijaratiha wa masalihiha. A nuna ma Quraishawa cewa ba su da hanyar da za su iya zuwa Sham domin kasuwanci sai ta wajajen wannan Madina ɗin. To don haka ba su da ƙarfi, ba su da wani dubara, ba su da wani amo da su kama hanya suna ketawa, suna ganin isa da jin kai da abubuwan da suke ganin suna da ƙarfi a Makka. To nan kuma ba su da wannan ƙarfin. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yi ƙoƙarin a dinga sa musu tarko duk inda suka zo, a hana su tasiri, domin ya zama cewa musulunci ya ci gaba da kafa daula a wannan gari na Madina har zuwa lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala zai ba da dama a je a samu fatuhu Makka, wanda fatuhu Makka tana gaba a cikin darussanmu na wannan halka bi idnillahi ta'ala, ko halka ta gaba. Faridul qital, yaushe aka wajabta yaƙi a tsakanin sahabbai da waɗanda ba musulmai ba? Fi tilka fatara ba'da sariyat Abdullah bin Jahsh فرض الله تعالى القتال، ونزل في ذلك قول الله تعالى: وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. Kamar yadda muka sani cewa sariyatu Nakhla ita ce sariyar da muka yi bayani ta takwas kafin mu fara shiga cikin a yaƙe-yaƙen da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, wanda suka zo a manya-manyan yaƙe-yaƙe. To bayan wannan sariyatu Nakhla ɗin da Abdullahi bin Jahash ya jagoranta, sai ya zama an wajabta yaƙi, yanzu ya zama farilla, an farlanta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi tunda aka sauka mai da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wala ta'tadu. Ku yaƙi waɗanda suke yaƙar ku akan hanyar Allah, amma kar ku yi ta'addanci, domin haƙiƙa Allah ta'ala baya son 'yan ta'adda. To wannan shine dalilin fara wajabta yaƙi da aka yi ma musulmai, wanda su dinga yin shi ba dare ba rana a bisa ga umarnin Allah da kuma umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai za su dinga fita yaƙi. To wannan ita ne ƙarshen gabar da wannan halka take, ko kuma wannan gaba muke ɗauke da ita. Sai tambaya a ƙarƙashin kuma wannan halka ɗin. Waqa'at iddatu ghazawat wa saraya qabla Badr, udhkur ahdaf minha. Mun yi bayanin cewa kafin yaƙin Badar, duk wani yaƙe-yaƙen da muka bayani sun faru ne kafin yaƙin Badar al-Kubra. To kuma mun faɗi cewa kowane yaƙi akwai ahdaf, hadaf da muka yi bayani guda huɗu, waɗanda su ne dalilai da suka sa a yaƙi waɗannan mutane da suke gefe-gefen Madina, domin su tsaya a cikin shiri, su san cewa sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna da ƙarfin sun zo. Mun faɗi su ahdaf guda huɗu a wannan gaba ɗin. Kawo waɗannan ahdaf ɗin da muka yi bayani a kansu. Sai tambaya ta biyu: ماذا تفهم من هذه الآية وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين؟ Me ka fahimta da wannan ayar? Wani darasi ne ke cikinta? Kuma me babban jigon abin da ayar take ɗauke da shi? To sannan ghazawatun nabi sallallahu alaihi wasallam al-kubra wa sulhul Hudaybiyya. Darasin da za mu yi magana yanzu a nan shine yaƙe-yaƙen da manzala sallallahu manya-manya waɗanda suke cikin kundi da tarihi cewa an ƙirga su a manya-manyan yaƙe-yaƙe wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi, tare da kuma sulhul Hudaybiya da aka yi. A shekara ta biyu bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi ghazwatu Badr al-Kubra. An yi ghazwatu Badr al-Kubra a shekara ta biyu. A shekara ta uku aka yi ghazwatu Uhud, yaƙin Uhudu. A shekara ta biyar aka yi ghazwatul Khandaq, ita ce kuma ghazwatul Ahzab. A shekara ta shida aka yi sulhul Hudaybiya da bai'at Ridwan. A shekara ta bakwai aka yi ghazwatu Khaybar, ghazwatu Khaybar. A shekara ta takwas aka yi ghazwatu Mu'ta. Har yanzu kuma a shekara ta takwas in aka yi Fathul Makka, ghazwatul Fath. Fath an yi ta shekara ta takwas, ba a me yake da suna fathu da muka sani na farko ba. Wannan ghazwatul Fath a shekara ta takwas aka yi shi. Har yanzu a shekara ta takwas ɗin dai aka yi ghazwatul Hunain. Kaga an yaƙe-yaƙe guda uku a shekara ta takwas: an yi Mu'ta, an yi ghazwatul Fath, an yi kuma ghazwatul Hunain. Kamar yadda a shekara ta biyu da ta uku da ta huɗu da ta shida da ta bakwai duka yaƙe-yaƙe guda ɗaya aka yi. Amma wani shekara ta takwas ɗin yaƙe-yaƙe guda uku aka yi. Sai kuma shekara ta tara aka yi ghazwatu Tabuka awul Usra. To waɗannan yaƙe-yaƙe manya-manya guda tara wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ya halarce su da kansa, ba wai kawai tura sahabbansa yi ba, duka ya je. Kuma waɗannan yaƙe-yaƙe za mu zo mai bayanin su a halakat ɗin da suke gabanmu yanzu dalla-dalla, kowanne a kowace ghazwa: ghazwatu Hunain, ghazwatu Badar, ghazwatu Mu'ta, ghazwatu Khaybar, ghazwatu Tabuka da Khandaq da Uhud da Badar, duka kowanne za mu yi bayanin su dalla-dalla insha Allah ta'ala. Tayyib. Gazuwa ta farko da za mu yi magana kanta ita ce Badar, Badar al-Kubra, wanda shine yaƙin da musulmai ba sa mantawa da shi saboda nasara da Allah subhanahu wa ta'ala ya ba musulmai a wannan yaƙin. Bayan nasarar da suka samu kuma, Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta cewa duk wanda suka je wannan yaƙi ne Allah ta'ala ya gafarta musu, ya musu rahama, ya musu ta goma shi ta alkhairi waɗanda ba su taɓa manta da wannan ba. To wannan gazo ta Badar ɗin an yi ta ne a cikin watan Ramadan, shekara ta biyu bayan hijira, kamar yadda muka faɗa. Wa sababul ghazwa, dalilin wannan yaƙi da aka yi: sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi qafilati Quraish qad aqbalat min ash-Sham ila Makkah yaquduha Abu Sufyan ibn Harb مع رجال لا يزيدون عن 40. وقد أراد رسول الله صلى الله عليه وسلم الهجوم على القافلة واستيلاء عليها ردا على ما فعله المشركون عندما هاجر المسلمون إلى المدينة، وقال لأصحابه: هذه عير قريش فيها أموالهم فأخرجوا إليها. دليل wannan yaƙi din, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji labarin cewa ga Ƙuraishawa sun dawo daga Sham suna nufin koma Makka, sun yi kasuwanci da fatauci, a tare da su akwai dukiya mai yawa, ƙarƙashin jagorancin Abu Sufyan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya tura sahabban, sai ce ku je ga Abu Sufyan can tare da mutane kusan 40 a tare da shi, suna ɗauke da dukiya mai yawa, da ku je ku taro su ku kwato dukiyar abin da suke ɗauke da shi, domin ya zama sakayya da ramuwa akan abin da suka yi ma musulmai a garin Makka. Sun ƙwace dukiyoyin mutane a Makka, sun hana su dawowa dukiyarsu Madina. Don haka su ma a je a ƙwace dukiyarsu, a yi masu abin da suka yi ma sabon manzo Allah sallallahu. A ƙarƙashin wannan gabar ya da kyau mai tambihi da cewa mutanen da suke mustashriqun, masu suka akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Suna cewa manzo Allah sallallahu ya tura ai fashi. A'a, ba fashi ba ne. Ya tura ne a je a kwato dukiyarsu saboda sun ƙwace dukiyar musulmai a garin Makka. To su ma tun daga sunan sun dawo da dukiya mai yawa, ma duɗe dukiya, to a tare su ma a ƙwace wannan dukiyar tasu. Shine gaskiyar abin da ya faru, ba wai fashi da makami ba ne manzo Allah sallallahu ya tura a je ai ba. To Badar, al-ahdath, ababen da suka faru filla filla a cikin wannan yaƙi din. Kana zalika fi sabi'i ashara min Ramadan, min shahr Ramadan, fi sanati thaniya lil hijra. Ya faru ne a ranar 17 ga watan Ramadan bayan shekara ta biyu bayan hijira. Wa qad balagha adad al muslimin 330 ashara rajulan. Musulmi sun kai mutum 313. Wa ma hum farasani wa sab'una ba'iran. Akwai dawakai guda biyu, sannan kuma akwai raƙumi guda 70. Wa taraka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Abdullahi bin Umm Maktum waliyan ala Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi ya bar Abdullahi bin Umm Maktum, makaho ne wanda Allah ta'ala saukar da Abasa wa tawalla a dalilinsa. Aka bar shi a garin Madina ya zama shine mai jagorantar Madina. Nabi sallallahu alaihi ya fita da shi da sahabbai domin aje zuwa ga wannan yaƙin. Falamma alima Abu Sufyan bi amr Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ashaba, arsala Damdam bin Amr al-Ghifari ila ahli Makka yatlibu najdatuhum. Abu Sufyan ya ji labarin manzo Allah sallallahu ya fito da shi da sahabbansa su mutum 313 za su yaƙe shi. Sai ya aika Damdam ibn Amr al-Ghifari, ya tura shi zuwa garin Makka, ya sauri ya je ga Qurayshawa cewa gafa Annabi sallallahu alaihi ya fito. Ya ce ga gaya musu: ya ma'shar Quraish, amwalukum ma Abi Sufyan arda laha Muhammadun wa ashaba, la ara an tadrukuha. Cewa je ka gaya musu ga dukiyar ku can tare da Abu Sufyan, Muhammadu da sahabbansa suna ƙoƙarin su wabci wannan dukiyar. Da haka ba na ganin za ku iya samun wani abu a cikin dukiyar ma dama ya iso zuwa ga wannan dukiyar. Fasara al-mushrikuna thawratan anifa wa tajahazu bi 950 rajulan ma'ahum 100 faris wa 700 ba'ir. Suna jin wannan sai suka ɗauko harama suka fito, mutum 950 suka zo domin su yi wannan yaƙi ɗin. A tare da su akwai doki 100, sannan kuma akwai raƙumi guda 700. Kaga adadin su ya linka musulmai, adadin dabbobinsu sun linka na musulmai da yawa, da adadi mai yawa. جاءت الأخبار إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن قافلة أبي سفيان قد غيرت اتجاه طريقها وأنه سيصلها غدا أو بعد غدا. فأرسل أبو سفيان لأهل مكة بأن الله قد نجى قافلته وأنه لا حاجة للمساعدة، ولكن أبى أبا جهل ثار بغضبه وقال: والله لا نرجع حتى نرد بدرا. أبو سفيان da ya samu dama sai canza hanya. Yana canza hanya ya zama cewa ya kauce ma hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suka biyo ta kanta. Da haka aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ga can fa sun canza hanya kuma za su iya isa Makka yau, abin nan, gobe ko jibi. Yana samun wannan dama ta tserewa shi Abu Sufyan, sai labari ya ishe ma a Abu Sufyan cewa sun samu tsira daga hanyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya biyo. Da haka sai ya ƙoƙari ya je ya tura a je a gaya ma mutanen Makka cewa ku koma, ba sai kun karaso ba, mun samu mun tsere. Ina shi kuma Abu Jahal ya ce wallahi ba za mu koma ba har sai mun kai Badar, ba za mu koma ba tunda an faɗa mana hanyar da suka biyo, to lazim sai mun je mun same su ma a Badar ɗin. Jama'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ashabahu wa qala lahum: inna Allaha anzala qawluhu wa idh ya'idukum Allahu ihda at-ta'ifatayn annaha lakum wa tuwadduna anna ghayra dhati ash-shawkati takunu lakum wa yuridu Allahu an yuhiqqa al-haqqa bi kalimatihi wa yaqta' dabira al-kafirin. Allah ta'ala sauka musu da aya din yayin da aka ga sahabbai sun ɗauki azama, kuma aka je aka yi karan batta, aka haɗu da waɗannan kafirai ƙarƙashin jagorancin Abu Jahal domin su zo Badar ɗin. To Annabi sallallahu kuma ya je, dole dole sai an haɗu da su.
فقام المقداد بن الأسود وقال: امضي يا رسول الله لما أمرك ربك، فوالله لا نقول لك كما قالت بنو إسرائيل لموسى: إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها، فاذهب أنت وربك فقاتلا فقاتلا إنها هنا قاعدون. مقداد ابن الأسود ya tashi ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wallahi ka je ka yaƙe su ya Rasulullah, ka je ka yaƙe su. Wallahi mu ba za mu gaya maka irin abin da Banu Isra'ila suka gaya ma Annabi Musa ba, cewa ba za mu taɓa shiga wannan gari ba ma dama Qibtawa na cikinta. Ka je ka yaƙi da kai da Ubangijinka, mu muna nan ba za mu je ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa ba su gaya mai haka ba. Haka suka tashi tare da shi suka tafi, aka je. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin wannan magana sai aka ce: lakin imdi wa nahnu ma'aka, fa annahu suriya an Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarfin gwiwa da sahabbansa aka wuce. Wasala al-mushrikuna ila Badar wa nazalu al-adwatul quswa udwatul quswa, fa amma al-muslimun fa nazalu bil udwatil dunya. An zo an yi karan batta, sahabbai sun sauka akan udwatul duniya can ƙasa kenan, su kuma kafirai suna udwatul quswa, suna can sama. Wa qama al-muslimun, musulmai suka tashi ka'in da na'in domin ganin cewa an zo an tabbatar da wannan yaƙi din. Wannan al'amari ya zo ya tabbata a wannan waje, da kuma lokaci ya yi za mu yi bayani akan yadda aka yi wannan ma'araka din a darasinmu na gaba insha Allahu ta'ala. Za mu tashi akan farkon yaƙin Badar da aka yi. Ba laifi muka damu dan koma baya kaɗan a darasi na gaba insha Allahu ta'ala. هذا وبالله التوفيق، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Hey, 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 hey,